Gaskiya a ƙara kuɗin albashi domin 70,000 na ba zai kai ko'ina, musamman yanzu da ana shiga wata.
Naira 70,000 da ake biya yanzu baya kashewa ma'aikaci ƙishirwa da al'alar bukatunsa a wata, in ji ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC, tana mai neman a sake ƙara mafi ƙarancin albashi. Wannan kira ya biyo bayan ƙarin albashin da wasu jihohin Najeriya suka yi wa ma'aikatansa a baya-bayan nan. A wata hira da sakataren ƙungiyar ta NLC na riƙon ƙwarya Vincent Ofa, ya ce ma'aikata na fama da tsananin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa. Ya ƙara da cewa NLC tana nan tana shirye-shiryen tattaunawa, amma za a iya ɗaukar matakin yajin aiki muddin gwamnati ta kasa ɗaukar matakin magance matsalolinsu cikin gaggawa. Yayin zantawar mu da wasu cikin ma'aikatan a Najeriya, sun fayyace mana irin yadda suke tasarrufi da naira 70,000 ɗin kafin wata ya ƙare.
Na ba zai kai ko'ina, musamman yanzu da ana shiga wata September. Yara sun koma makaranta, ana kira ka ka zo ka biya registration, gare ka biya ta abinci zaka ji ko ta uniform ta yara ko ni ba da lafiya, abin da yake magana. Amma yanzu ina 70,000, me zai ka saya? Da zarar ka je kasuwa da 70,000, ka siya shinkafa, ka siya doya, ka siya shikina, ya zama canji. Kuma sai wata ƙarshen wata za a baka 70,000 kafin ƙarshen wata. Gaskiya ina laifa ban 200,000.
A iya fahimta ta, har yanzu ba a ɗauki matakan warware rikici da zai ci gaba da faruwa tsakanin ma'aikata da gwamnatoci ba. Kafin yanzu masana harkokin tattalin arziki da ma zamantakewa sun yi bayani kan cewa lallai fa ko da an yi ƙarin albashin da su ƙungiyoyin ƙwadago ke cewa za su sake dawowa batun neman ƙarin, domin har yanzu tattalin arzikin ƙasar ne ba a iya gama gyara shi ba, kuma ba a tsara shi yadda zai ba da abin da ake so ba, shi yasa za a ci gaba da samun kwan gaba kwan baya.
A hannu guda, shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan gwamnati a Najeriya, Shehu Muhammad, ya yaba wa jihohin da suka yi ƙarin albashi, yana kiran hakan a matsayin ɗamba ta buɗewa gwamnatin tarayya ƙofar fito da sabon tsarin albashi a ƙasar. Kamar yadda shi ma sakataren ƙungiyar NLC ta jihar Jigawa, Comrade Sadiq Yusha'u, yake fatar ganin su ma sun shiga layi.
Muna maraba da wannan initiative, kuma shi kansa shugaban kasa, an kuka tuna farkon magana da ya fara yi akan albashi, ya ce yana so ɗan Najeriya ya zama yana karɓar living wage, wato albashi wanda zai ishi ma'aikaci ya gudanar da rayuwarsa, ya gabatar da bukatun gabansa da suka hada da sayan abinci, accommodation, magani, kayan sawa, transportation, da kuma wani allowance ma da mutum zai rinka saving saboda wasu abubuwa da za su iya tasowa a rayuwa. Za mu ci gaba da kira ga gwamnatoci cewa su duba yiwuwar a ƙara shi wannan albashi ya zama not just minimum wage but living wage, insha Allah.
To amma a gefe guda wasu na tunanin ko sabuwar fafutukar neman ƙarin albashin da ƙungiyar ta NLC ta fitar na iya ɓullewa? Tambaya kenan da na miƙa zuwa ga Dr. Abdulsalam Kani, ƙwararre a harkokin tattalin arziki da kasafin kuɗi a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano.
Mu gane kuskure ne mutane su riƙa cewa ƙarin albashi. Muna kiransa da mafi ƙanƙantar albashi da doka ta ce bayan shekara hurhuɗu a riƙa zama ana sabunta shi. Kuma in Allah ya sa aka tabbatar da shi, yana da matuƙar alfanu. Ita gwamnati inda za ta amfana, ma'aikaci za a same shi da hazaƙa da riƙe amana da karsashi da zuwa wajen aiki a kan lokaci da abubuwa masu kama da haka. Duk sanda aka ce walwala da jin daɗi na ma'aikaci ya samu, to za ga tattalin arzikin ƙasa yana numfasa. Saboda haka wannan kira ne mai kyau.
Yanzu haka dai a jihar Ogun ma alamu sun nuna yadda ƙungiyoyin ƙwadago suka fara shirin neman sabon mafi ƙarancin albashin daga naira 70,000 ɗin zuwa naira 104,000 ga ma'aikatan gwamnati a jihar, kamar yadda aka yi a jihar Imo a baya-bayan nan. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.